Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Ashraf, kashi na 59. Su'ad ta shigo da motar ta gidan Zulfa tana mamakin ganin gate ɗin gidan a buɗe ba a rufe da kwaɗo ba. Zulfan ce ta bar gate ɗin haka ko kuwa mantawa suka yi? Zulfa! Momin Tahlil! Ta shiga kiran sunan Zulfa da ƙarfi ganin ƙofar falon nasu a kulle. Zulfa, ki zo ki buɗe min ƙofa! Hankalinta bai kwanta ba don duk bugun da ake ba a buɗe ba. Ta zaga ta baya ta ƙofar kicin, nan ma a kulle. Jikinta ya bata akwai matsala. Sai da ta je ta windon ɗaki ta jiyo kukan jaririya. Su'ad ta ci gaba da kiran sunan Zulfa amma shiru. Nan da nan ta fita neman taimako. Ta samu mai gadin neighbors ɗin Zulfan, ya zo ya ɓalla ƙofar baya suka shiga saboda ƙofar gaban na glass ne. Kuka ta saka ganin Zulfa kwance cikin jini. Mutumin da suka shigo da shi ya fita ya kira wasu biyu suka ɗauki Zulfa suka sa ta a mota. Su'ad ta ɗau Safiya da ke ta kuka ta bi bayan su. Taimakon gaggawa aka shiga ba wa Zulfa. Jaririyar ma aka karɓe ta aka shiga da ita ciki don a duba ta. Su'ad na tsaye tana tunanin wa za ta kira sai ga kiran Mom. Tana ganin kiran jikinta ya fara ɓari, me za ta faɗa musu? Daga jin muryar Mom ta san ba lafiya ba. Su'ad, kin samu Zulfan ne? Ku taho gida yanzu. Mom, Dad ya rasu ko? Sai da Mom ta ja dogon numfashi ta sauke kafin ta ce, ku zo ku yi wa mahaifinku addu'a. Su'ad ta zauna daɓas a ƙasa ta fara hawaye. Da wanne za su ji? Bata samu ƙwarin gwiwar tashi ba sai da likita ya fito ya faɗa mata Zulfa na buƙatar jini. Bata mutu ba? Ta tambaya a kiɗime. Likitan dogo ɗan Bafulatani ya ce, tana da rai. Su'ad ta ce, alhamdulillahi. Duk da raɗaɗin mutuwar Dad ta ji daɗin farfaɗowar Zulfa. Umar ta kira, kafin ta masa magana ya shiga yi mata ta'aziyya. Ta ce masa don Allah ya zo asibiti, Zulfa ba lafiya, bata san wa za ta kira ba. Ta bayyana masa abin da ya faru a tsanake. Bayan kwana 4. Jiya aka yi sadakan ukun Dad. Gida ya fara watsewa sai 'yan tsiraru na kusa-kusa da basu tafi ba. Rasuwa biyu aka yi, don kuwa a ranar da Dad ya rasu zuwa yamma, 'yar Zulfa Safiya Yasmin da ke asibiti ita ma ta cika. Zulfa ta farfaɗo amma ba ta gane komai. Ba gaya mata rasuwan Dad ba ma, an ce a bari sai ta warke tukunna. Mutane da yawa ba su san me ya samu Zulfan ba. Ga waɗanda suka sani kuwa kowa tsine wa Tahir yake. Wasu kuma na addu'ar kada Allah ya sa su auri mijin da zai kashe su. Kamar yadda Dad ya bada wasiya, hakan kuwa aka masa. Ashraf da Mom ne suka masa wanka, suka masa sutura. Sannan bai kai awa 3 da rasuwarsa ba aka kai shi makabarta aka bisne. Duk da haka, ɗaruruwan mutane sun halarci sallar jana'izarsa. Mazauna cikin garin Abuja sun shaidi marigayi Alhaji Mai Kuɗi Abubakar Wali da kyawawan halaye. Dad dai ya tafi. Meye ma duniyar? Babu. Sai da aka yi kwana 10 kafin aka sallami Zulfa a asibiti. Jikinta ya bata Dad ya rasu tun tana asibiti da ta farfado ta ga yadda su Su'ad da Ashraf ke yi a gabanta. Idan ta tambayi Dad sai su ce yana nan lafiya. Sai dai bata yi tunanin ‘yarta ta rasu ba sai da aka faɗa mata. Ta ci kuka kamar babu gobe. Ta yi nadamar walaƙanta iyayenta da ta yi a kan mijin da bai san darajarta ba. Ba don Allah ya yi da sauran lokacinta a duniya ba, da shi kenan haka za a fara ba da labarin ai mijinta ne ya kashe ta. Duk da Mom da sauran 'yan uwanta sun faɗa mata Dad ya yafe mata kafin ya rasu. Ita kam gani take ta fi kowa asara tunda har Dad ya gama jinya ya rasu bata je ta gaishe shi ba. Shi kuwa Tahir an bazama neman sa amma har yanzu ba a same shi ba. Maganar neman Tahir ɗin ne ma ya sa ta dage a je a ɗauko mata ɗanta Tahlil a Bauchi. Wani ƙullutun baƙin ciki ya taso mata lokacin da Umar ya ce musu
Tahir na nan da matarsa ta fari bai sake ta ba. Wani irin miji ta aura, wani irin soyayya ta masa da ya rufe mata ido haka ta kasa ganin ƙaryarsa da muguntarsa sai da lokaci ya ƙure. Bai kai wata 1 da rasuwar Dad ba, aka cafko Tahir a Gombe yana son tserewa ya bar ƙasar. Chidera da aka kama, tuntuni ta tona duk asirin Tahir da ta sani. Farko da aka ce ya gudu, ta ɗauka ya gudu ne saboda ya ɗaura mata duka laifin a kanta. Shi yasa ta bada duka sirrin da ta sani. Case da aka fara cin nasara a kai shine kama Chidera da Tahir da aka yi da laifin ɓata wa Ashraf suna. Duk da dai maganar ya ɗan yi trending, bai kai lokacin da aka yaɗa fake video ɗin ba. Dama mutane sun fi son yaɗa ƙarya akan gaskiya.
Duk da haka, alhamdulillahi, tunda Ashraf ya wanke kansa daga zargin da ake masa. Case ɗin Wali Group kuwa shi ake ta yi ana ɗagawa.
Abu ne da ba iya Tahir ba ne a ciki, har da wasu manya na kamfanin. Shi yasa ake ta ƙoƙarin ɓoye wasu abubuwan, ba a so gaskiya ta fito. Wata na biyu da rasuwan Dad aka warware auren Zulfa da Tahir. Taurin kansa wai ba zai sake ta ba, wannan yasa suka shiga kotun shari'ar Musulunci, kotu ta warware auren. Bayan rabuwar tasu, Zulfa ta ce za ta koma Kano, zaman Abuja ya ishe ta, babu wanda ya hana ta, tunda ta nuna za ta fi samun kwanciyar hankali a Kano fiye da Abuja. Zama kan zama har wata 4 kafin aka yanke wa Tahir da Chidera hukunci tare da wasu guda huɗu da su ma aka samu da laifin cin hanci da satan kuɗin kamfanin Wali Group. Aka yanke wa Chidera Nwosu zaman kurkuku na shekara 10, sannan za ta biya tara, ciki har da damages na ɓata wa Ashraf suna. Shi kuma Tahir Sambo aka yanke masa ɗaurin shekara 12 a kurkuku.
Tun bayan rasuwan Dad, Ashraf bai samu zama ba, ga court case da aka yi ta yi, gashi yana ƙoƙarin ganin an raba dukiyar da Dad ya bari na sadakatul jariya
zuwa wajajen da ya rubuta a ba su, ga kuma maganar gado. Shi da yayyen nasa biyu sun yarda akan za su buɗe foundation saboda su dinga ɗabbaka ayyukan alkhairi da sunan Dad. Kamar yadda Kayyisa ta taɓa faɗa masa cewa ba shi da ilimin shugabanci, wannan ayyuka da yake ta yi ya sake tabbatar masa da cewa sanin aiki a takarda daban da kuma sanin aiki a aikace. Sai yanzu ne ya gane cewa experience na aiki ya fi ƙarfin certificate na karatun da mutum ya yi. Duka projects ɗin da yake akwai wahala, amma ya saka wa ransa cewa zai jajirce. Mutuwar Dad bai bar jikinsa ba har yanzu. Har yanzu idan ya zauna ya yi tunanin wasu abubuwan da ya yi, sai ya rufe kansa ya yi ta kuka. Ina ma zai iya mai da hannun agogo baya, da zai yi wa Dad biyayya kuma zai kyautata masa fiye da da, da ba zai iya kwana guda ba tare da ya zauna sun sha hira ba. Lokacin da Dad ke da rai da lafiya, suna zaune a gida ɗaya, amma da wuya ya zauna da Dad su yi hirar minti 20. Kwata-kwata a baya baya son zama da shi, don ya tsani Dad ya fara masa tambayoyi kamar yaro. Ashraf, ka yi sallah? Ina ka je? Me yasa baka kwana a gida ba? Yanzu yana so Dad ya dawo ma ya ci gaba da takura masa akan sai ya yi sallah akan lokaci, ko kuma ya bashi ka'idar kada ya yarda ya wuce ƙarfe 9 a waje. Amma ya sani ba zai taɓa samun haka ba. Dad ba zai taɓa dawowa ba, sai dai su haɗu a can. Duk lokacin da ya shiga gida, wajen da Dad ke zama yake fara dubawa, amma sai ya ga wajen wayan babu kowa. Ba zai iya dawo da Dad ba, amma zai iya koyi da halayen Dad. Yanzu sallar asuba ba ta wuce shi, yana ma da ta sallah a ɗaki wacce ba ta bari ya missing sallar asuba. Sannan yanzu idan ba dole ba, baya fin ƙarfe 9 a waje. Zai dawo ya shiga ɗakin Mom ya mata hira har ƙarfe 10 kafin ya haura sama wajen matarsa, farin cikinsa. Idan akwai kyautar da Dad ya masa da ba zai taɓa samun kamarsa ba, to aura masa Zainab Ƙayyisa da ya yi ne. Kullum yana ƙara gode wa Allah da ya sa ya karɓi auren nan bai watsa wa Dad ƙasa a ido ba. Da bai auri Zainab ba, da bai san a wani hali yake yanzu ba. Ƙila yana can yana waƙa ko kuma yana can yana neman mata. Yau ma kamar kullum da ya shigo gida sai da ya taɓa hira da Mom. Tun ƙarfe 9:30 ta ce masa tana jin bacci, ya mata sai da safe, ya hau sama. My sweetness, ya rungumi Ƙayyisa ta baya. Shi ne baki jira na zo mun yi wankan tare ba? Village girl kawai. Me ban gani ba da zaki ɓoye min? Eh dai, zan cinye bakinki. Ta masa ɗaka a baya tana faɗin an ƙi ɗin. Ni kika ɗaka? Ya sunkuce ta sama. To yau sai mun yi wankan tare. My prince, ka sauke ni, ba ni da lafiya. Ƙarya. Allah ba ni da lafiya. Ban yarda ba. Ina da baby. Kamar wani slow motion haka ya sauke ta a hankali. Da gaske? Da gaske kina da baby? Ban tabbatar ba, amma last month na missing period ɗina. Wannan watan ma har yanzu shiru. For real? Sweetness, mu je asibiti a duba yanzu. Haba, dare yayi, kar hankalin Mommy ya tashi, ka bari sai gobe. Ke ni fa sai an tabbatar, ki sa kaya mu tafi. Allah dare yayi, my prince. No, ban yarda ba, mu je kawai. Ganin da gaskiya takura sai sun je asibiti, sai ta ce ya je ya siyo mata PT strip, ai kuwa a guje ya fita. Lokacin da ya dawo suka yi gwajin, ɗan faint line suka gani a jikin strip ɗin. Ashraf ya fara celebrating, Kaisa ta ce ya bari gobe da safe ta sake gwadawa. An ce fitsarin farko ya fi nunawa. Ashraf bai iya bacci ba, ai tun ƙarfe 3 na dare ya tashe ta a bacci wai ta je ta yi fitsari ta gwada. Kai, Allah ya shiryi Ashraf. Haka ta karɓa ta shiga banɗaki ta gwada, wannan karon kam test line ɗin ya fito da layi ɓaro-ɓaro.
A daren Ashraf ya fara rawa yana murna, ta ce da shi ya daina rawa kar bebinta ya fito da son rawa. Ya yi dariya ya ce to bari ya yi alwala ya yi sallah saboda bebin su ya fito a sallau ko kuma ta sallah. Kaisa ta sa dariya. Washe gari daga zuwa gaishe da mom ya ɓare baki ya fara gaya mata wai Zainab na da ciki. Mom ta yi hamdala ta ce Allah ya raba lafiya. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.